Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shirin ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskata mu ta Idon Mikiya a yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na NTA, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a yau sun hada da kace na can da har yanzu ake yi da matsa lamba ga shugaba Muhammadu Buhari ya amince da a gudanar da binciken kwakwaf akan maganan nan da mai bashi shawara akan sha'anin tsaro, Janar Muhammadu Babagana Monguno, ya yi na cewa an kashe makudan kudade gurin sayo makamai na yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To amma fa har yanzu hafsoshin tsaro sababbi da aka kawo suna kokawa cewa fa babu waɗannan kayayyakin yaƙin da ake buƙata domin gamawa da 'yan ƙungiyar Boko Haram da kuma ta'addancin da ke haddabar arewa maso yammacin Najeriya. A daidai lokacin da ake wannan kace na ce na binciken, ana kuma raɗe raɗin cewa wai akwai wani yunkurin da ake yi na a canza Babagana Monguno a matsayin na mai bada shawara akan sha'anin tsaro da General Tukur Buratai, wanda shine tsohon hafsa na sojan Najeriya kuma a yanzu wanda aka tura sunansa domin amince masa ya zama jakada na Najeriya a wata ƙasa da za a bayyana a nan gaba. Ga alama masu faɗa aji a Najeriya daga shugabanni da 'yan siyasa suna ci gaba da yantar da Allah wadare akan harin da waɗansu 'yan bindiga daɗi suka kai ma Samuel Ortom, wato gwamnan jihar Benue, inda ake cewar an baiwa babban safeto na 'yan sandan Najeriya iko na nan take ya tura ƙwararru wurin bincike domin a gano 'yan ta'addan da suka yi wannan yunkurin. Shi ko Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban hukumar ta NDLEA wadda ke yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, ya fito fili ya yi kira na cewa lalle a gwada duk 'yan siyasa da masu neman su samu aiki na gwamnati ko kamfanoni a Najeriya domin a tabbatar da ba sa shaye-shayen ƙwayoyi kafin a ba su irin waɗannan ayyuka, musamman 'yan siyasa kafin su shiga zaɓe. Waɗannan su ne jerin abun da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau. Malam Nasiru, yanzu kusan an yi sati 2 ana kace na ce game da bincike ko ƙin bincike na tsoffin hafsoshin tsaro na Najeriya, waɗanda mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya nuna cewar an ba su maƙudan kuɗaɗe fiye da kowace gwamnati a Najeriya wurin kawo makamai. Amma fa ga alama kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, tun da har da hafsoshin da aka naɗa sababbi suna kokawa cewa dai babu makaman yaƙin nan da ake buƙata domin gama wannan yaƙin da 'yan ta'adda. Anya idan shugaba Buhari ba shi ya ba da izini cewa a yi wannan binciken ba, kana jin shi mai ba da shawara a raɗin kansa ya afkawa bincike ba an sa shi ba, kamar yadda waɗansu suke matsa lamba cewa ya binciki tsohuwar gwamnati da hafsoshin tsaro an ga abubuwa da yawa, me yasa a wannan karo ba zai bincika ba?
Ya binciki waccan tsohuwar gwamnati ta Goodluck Jonathan kuma an bankaɗo abubuwa da yawa. Amma yadda wasu suke cewa abubuwan da aka yi yanzu idan aka bankaɗo su kamar yadda suke zargi, wancan zai zama wasan yara. Don haka shugaba Buhari kowa ya san mutum ne mai adalci wanda kuma baya so a yi rashin gaskiya. Saboda haka ga lokaci ya zo, kar ya bari sai wata gwamnati ta zo, shi da kansa, tunda ana ta zargi, ana ta cece kuce da kace na ce akan waɗannan makamai, kuma waɗannan sabbin kwamandoji sun fito sun faɗawa wanda aka ce su riƙa zuwa gurinsa Suna yin bayani, sun masa cikakken bayanin cewa su fa ba su ga makaman nan da aka ce an siya ba. Makamai kuma ba wai wannan dala biliyan 1 ne kawai ba, a'a, a kowane wata 3 akan kwashi wasu kuɗaɗe masu nauyi kamar biliyan 30 da ake zubawa cikin shekaru 6 nan domin a gama wannan yaƙi. Ba'a da bayan kuma kuɗin kasafin kuɗi da ake warewa ita kanta ma'aikatar tsaro, wadda shi ma a ciki ana kwasa ana ci gaba da wannan harkoki na wannan yaƙi. To sai gashi kwalliya kamar yadda ka faɗa bata biya kuɗin sabulu ba. Tun da aka fara ya kamata a ce an rage burbushin 'yan Boko Haram ɗin nan. To bayan nan ma sai ga wasu fitinonin sun kunno kai a Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja, ana ta kashe-kashen mutane ba dare ba rana. 'Yan bindigar daji sun shiga suna farma mutane a garuruwa a Sokoto da sauran waɗannan jihohi da na lissafa. Kusan kullum ya zama jiki kawai a wannan wuraren, sai an zo an kwashe musu mutane, sai an bankawa wurare wuta a inda suke, mutane su fita a guje, babu wanda yake zaune lafiya a waɗannan wurare. To kuma duka fa burbushin wancan ne, saboda an kasa danne waccan matsalar, wannan kuma ta buɗe a arewa maso yamma da arewa maso ta tsakiya, har ma da wasu ɓangarorin kudancin ƙasar nan. Duka wannan fa yana nuna cewa ba a komai da ya kamata a yi, ko makaman nan da aka ce a siyo a amfani da su wajen kwantar da wannan fitina ba a siyo su ba. Saboda haka babu wani laifi a yi kira a yi wannan bincike, kuma binciken nan ya kamata ya zama na kwakwaf, ya yi shi tun yana kan gwamnati, yadda wani ba zai zo ya yi a wulaƙanta shi ba.
Mami ai na ga har yanzu ba wanda ya faɗi cewa Janar Monguno ƙarya ya yi cewar ba a ba sojojin nan kuɗaɗe fiye da yadda aka taɓa ba kowace gwamnati a cikin Najeriya ba, kamar har yanzu babu wanda ya ce ba daidai ba ne. To idan haka ne, a kuma an ga cewar ana buƙatar makaman nan a yanzu, shi akwai hujja kenan a matsa akan maganar canza Monguno wanda shine waɗansu suka fara yi cewa kamar yawon abu ba daidai ba, ko a'a binciken ne ya kamata a sako a gaba domin a tabbatar da ina kuɗaɗen suka salwanta, tunda ba a ce ƙarya aka faɗa ba cewa an ba da kuɗi fiye da kowace gwamnati ta ba da, kuma matsalolin nan har yanzu suna nan, kuma sojojin nan suna buƙatar kuɗaɗen nan domin a kawo kayan yaƙi. Shin me ka fahimta dangane da wannan dambarwar da ake yi ne?
To kafin wato Janar Monguno ya fito ya fasa kwai ya ko kuma ce ya koka a cikin wannan al'amari, ai kafin ma 'yan Najeriya su fito su fara magana, in ka ɗauka gaba ɗaya yau da gobe ce ta fito ta bayyana wa duniya cewa waɗannan kuɗaɗe an fitar da su kuma wannan aiki ba a yi shi ba. Domin idan muka duba, ka duba tarihin wannan rigingimu, rashin nasarar da aka samu a arewa maso gabashin ƙasar nan shine ya ba ma duk wani mai sha'awar ɗaukan makami ya ina da kisa wato dama a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma sassan kudancin ƙasar nan, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa. Saboda haka idan ai zancen a ce wai Monguno ma ya fito abin da ya faɗa ba haka ba ne, bata taso ba. Masana wato al'amura na yau da kullun, 'yan boko da masu bibiyar al'amura yau da kullun da masu kishin ƙasa da 'yan Najeriya sun yi ta koke. Sannan kuma an samu wato rashin abu da ya kamata tun farko a ce an yi ba a yi ba, shine na canje-canjen nan da aka yi ta kira gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi game da hafsoshin nan ba a yi ba. Suka zo suka sakata suka wala, suka ga cewa ma ba a yi komai ba komai. Saboda haka yanzu abin tsoron ma a binciken ba ma zancen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari bayan ta kare ko tana nan ba. Idan har ba a yi ba, kwanan nan aka rantsar da sababbin hafsoshin sojoji Umaru, idan ba a yi wannan bincike ba, me kake sa ran idan aka bar waɗannan su ma na yanzu suka tafi suka daɗe ba a yi wani wato garan bawala irin wannan ba? Kana tsammanin cewa baya ba za ta haifar da gaba ba? Rashin yin bincike a baya ba zai sa shi kuma na gaba ya ga cewa ai ba a yi komai a ba, ni ma bari in yi komai ba komai. Duk mutum fa iri ɗaya ne. Saboda haka wannan kira da yi kira ne da shi Monguno da yawun 'yan Najeriya Da yawun waɗanda suke kishin Najeriya, da yawun waɗanda suka daɗe suna kira su yi. Kuma shi Mongunon ai tun farko kafin tafiyar wa'yancan ta bayyana cewa a lokacin Abba Kyari kusan an mai da shi saniyar ware, ba a yi da shi. Saboda haka kusan ko da ya yi kira a wancan lokacin, ka duba ihun ka banza ne. Saboda haka yanzu ne lokaci take da gwamnatin Buhari take da dama ta fito ta abin da ya kamata saboda a kauce ma abubuwan da suke faruwa na gaba da batun wato rashin tsaron, dan al'amura suna taɓarɓarewa a matsayin yau da gobe a cikin a kowane minti da sa'a, Umaru.
Gaji kamar na ga wasu na ƙoƙarin nuna cewa ai Janar Monguno yana kare ko taimakawa shugaban ƙasa ne, wanda shi ne ya ba shi aikin, kuma cewar a yi tsarin kwangiloli na gwamnati da gwamnati, kada a kawo 'yan kasuwa. Ko ta bayyana cewa tun da ya yi wannan bayanin har aka cire hafsoshin tsaron nan, ba a taɓa yin gwamnati da gwamnati wurin kawo 'yan nan makaman kamar da shugaba Buhari ya aiwatar ba. Menene a fahimtar ka ya kamata shugaba Buhari ya yi domin wannan ɗawainiyar tasa ce, don shi ya ba da umarnin da ba aiwatar ba?
Faruku, kai ne kan naɗa mutum ka ce shi ne zai riƙa baka shawara akan wasu al'amura. Mutumin nan ya zo ba zai iya baka shawara ba sai ya san abin da ƙauli da ba'adin abin da ake gudana a wannan ɓangaren da aka bashi amana ɗin. Mutumin nan ya zo ya baka shawara, ya ce to na fahimci ka zuba kuɗi ƙwarai da gaske wajen wannan al'amarin, kuma mun fahimci kuɗaɗen nan da aka zuba to akwai alamar cewa ba a yi aikin nan da ake son a yi ba. Saboda haka ina ba da shawara ka binciki yadda aka yi da kuɗaɗen nan, shin mai mutumin nan ya yi aikinsa ko bai aikinsa ba? Kaga wannan mai ba da shawarar dama shi bai iya bincike, dama shi ba shine shugaban ƙasa ba. A'a, umarni yake, shawara yake badawa. Ya ba shugaban ƙasa shawara, ta rage ga shugaban ƙasa ya karɓi wannan shawara ko kar ya karɓa. Inda tsoro abin tsoro yake shine waɗanda su ke iya sa shugaban ƙasa ya sa a yi wannan binciken, ana zargin suna da hannu cikin abin da ke faruwa, ana zargin da su aka aiwatar da wannan badakalat, ana zargin waɗansu su har suna da hannu cikin kwangilolin da ma da ake cewa an ƙi tsakanin gwamnati da gwamnati, an ba mutum da mutum. To kaga kenan tun da su ke sa a yi wannan binciken kuma ana zargin su da hannu cikin wannan al'amarin, to tabbas idan ba shugaban ƙasa ya fito ya yi tsayin alihi akan wannan al'amarin ba, ba yadda za a yi su bar shi ya yi wannan bincike din. Kuma abin tsoro na biyu shine bincike a Najeriya wato ga fatan baki ne kawai yake, ko kuma a rediyo, a talabijin. Ƙarshen ta sai a yi binciken amma gano, amma ba a gaya ma 'yan ƙasa abin da aka binciko. Kwana-kwanan nan aka yi bincike na Magu, har bisa ga yau 'yan ƙasa ba su san me ke faruwa ba, wa ke da laifi, waye bai da laifi, wa za a kai kotu, wane ne, kowa yana nan yana yawansa ba wani abu. Kwana-kwanan nan aka yi bincike akan hukumar nan ta bunƙasa Niger Delta, inda shugaban wannan hukuma yana gaban 'yan majalisar tarayya ana bincike, da aka buga masa wata tambaya ya kasa ba da amsa, ya faɗi kwance ya ce ya suma. Har bisa ga yau wannan shugaban ba a ce an yi masa komai ba, babu wani abu, ba a koma jin labarin waɗannan miyagun kuɗi da aka ce ya fitar miliyan 1,500 wajen yaƙi da corona. Wai kuma ya sayi takunkumi ne, har ya ce ya ba 'yan sanda miliyan 500 na sayan takunkumi gaban 'yan majalisa, amma ba a binciki wannan al'amarin ba, ba a ce komi ba. To su kansu waɗannan hafsunan hafsoshin na baya waɗanda shi Janar Monguno ya sa aka bincike su, wato su Kenneth Minimah da su Alex Badeh da su ki da sauransu, har yanzu bancin da suƙin wanda aka kai aka makale shi, ya aka garkame shi, ya daɗe gidan yari, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda aka bincike wanda aka garkame gidan yari.
Amma dai an karɓi maƙudin kuɗaɗe daga hannayensu, wataƙila tsari shiri ne aka yi na ba na ƙwarya in ba kamanda ko ka kuma domin dukiyar ƙasa mu ƙyale ku ku tafi salin alin.
To idan ana wannan shiri, Faruku, ai ba shirin ƙwarai ba ne. Mutum ya zo ya saci miliyan 1000, a ce to ya kawo miliyan 900, ya riƙe miliyan 100. Ai kaga har yanzu dai ya yi sata, har yanzu dai ya ci bulus, kuma satar da ya bata da hukunci. Ai wannan an cuci 'yan ƙasa. To abin da ya sa kenan su waɗannan shugabannin na da hafsunan hafsoshi waɗanda ake zargin Wato sun yi samartakar ɗera da kuɗaɗen tsaro. Ana zarge su ne sun da yin wannan abin saboda ganin ba a yi mana baya komi ba. To idan baka yi mana baya komi ba, waɗannan kuma na biyu wanda suka sauka su ma ba a yi musu komi ba. Idan waɗannan suka buge su ma suka aikata abin da aka saba aikatawa, su ko me zaka ce? Jama'a, jinanan talakawan Najeriya ne ake zubarwa, rayukansu ne ake kashewa. Sa'an nan kuɗaɗen nan da ake zargin an karkatas, kuɗaɗen 'yan Najeriya ne. Sannan shugaban ƙasa Buhari shugaban 'yan Najeriya ne, amanan nan tana kansa. Ya kamata a ce shugaba ya tarbi wannan buƙatar, wannan shawara an yi amfani da ita. In ma akwai lamba yabo, ya kamata wanda ya ba da wannan shawara a bashi lamba yabo. Kuma bai ma kamata a ce shugaba Buhari sai ya jira ma an bashi shawara ba. Duk wanda ka zuba ma waɗannan kuɗin da ake zargin an zuba, ya kamata shina sauka ka bincike shi.
Malam Nasiru, akwai wasu na kusa kusa da Buhari da ake zargin suna da sha'awa kan abubuwan da ke faruwa akan sha'anin kawo makaman nan da kuma ayyukan da tsofaffin hafsoshin tsaron suka yi, wanda su ne suka taimaka ma aka ce a tura sunansu domin su zama ambasadoji na Najeriya zuwa waɗansu ƙasashe na duniya. Su ne kuma a yanzu ake zargin cewa suna ma yin wani kulle na a canza Mongunon ma a kawo wato Janar Tukur Buratai ya zama shine mai ba shugaba Muhammadu Buhari shawara akan sha'anin tsaro, ko ma Malam Lawal Daura, wanda shi kuma tsohon wato shugaban hukumar DSS ne. Anya kana ganin wannan maganganun da suka fara kunno kai a waɗansu kafofin labarai suna da riƙa hankali, ko zai yi a ce irin wannan aiki na aika-aika za a yin shi?
To wato a gwamnatin nan zai yiwu saboda wasu abubuwan sun faru kamar guda uku ko huɗu wanda zan faɗa yanzu. Na farko shine dab da shugaba Buhari zai tafi Ingila sanda bai da lafiya, ya naɗa wani Director General na budget, sunansa Tijjani Abdullahi daga jihar Kano. Yana juya baya yana tashi, aka cire shi, aka kawo wani mutum daga Lagos sunansa Ben Akabueze, har yanzu shine Director General na budget. Shi wanda aka cire sai aka ce masa an yi masa Senior Special Assistant to the President, wato mataimaki na shugaban ƙasa a harkar tsara tsare-tsaren kasafin kuɗi. Na biyu, harkar magunguna. An sani cewa a duniya duk inda aka kai, ko kuma a dokanmu ta Najeriya, in dai an kai sunan mutum sau biyu a majalisa na a tantance shi, kuma aka zo ba a tantance shi ba, to ya kamata a ce ya bar aikin daga wannan lokacin. Maimakon Magun ya tafi, sai da shekara 5 yana wannan aikin. Na uku, akwai kes na Ambasada Dauda. Na uku, Umaru, akwai kes na Ambasada Dauda wanda shine tsohon shugaban NIA, wanda ya je gaban majalisa ya shaida majalisa cewa an yi wata da ƙasar ma tsakanin Baba Gana Kingibe da shi wanda yake riƙon gurin yanzu, Ambasada Ahmed Rufai, kan cewa ya saki wasu manƙudan kuɗaɗe a gare su. Da ya ƙi sakin kuɗaɗen, aka ce masa to in baka saki ba, za a kawo wanda zai zo ya canja ya kuma ba da wannan kuɗaɗen yadda muke so. Kuma an yi haka, ba abin da ya faru, kore gau ba a yi ba. Duk a cikin wannan gwamnatin fa aka yi wannan. Saboda haka babu wani abin da zai ɗaure wani kai ko ya ba da mamaki. In fact, idan ba a yi wannan ɗin ba ma yanzu shine ni zan yi mamaki tunda aka fara maganar. To abu ne da ya ma yiwu ya gama, tunda mutanen nan sun tashi haikan wajen tabbatar da cewa sai an yi wannan abin. Kuma waɗannan mutane sun fito fili sun nuna a zahiri da baɗini suna kare waɗannan tsofaffin shugabanni. Duk abin da suka yi a ƙasar nan, duk ta'adin da aka yi, ko a arewa maso yamma ne ko a arewa maso gabas ne, za ka ga sun fito suna kare su. Kai, akwai sanda aka kashe mutane a Zabarmari, aka fito ana cewa wai wannan manoman su suka yi laifi. Kuma maimakon a ce an kashe mutum 100, suka ce a mutum 10 kawai aka kashe. To kaga 'yan Najeriya fa sun ga duk irin waɗannan abubuwan. Don me za a yi ta kare mutane ga abin da ya faru a zahiri, sai a yi ta faɗa wasu abubuwa daban?
Mami a Usman, idan ka dubi wannan dambalwar, na farko dai ba a ga wani takamaiman laifi da Janar Monguno da zai sa shi ba Buhari ya cire shi ba. In ma za a cire shi, Shin kana ganin Janar Buratai ko Malam Lawal Daura, waɗanda shi dai Buratai yanzu haka kira ake cewa a bincike shi domin a tabbatar me ya faru da makudan kuɗaɗen da Buhari ya baiwa ɓangaren soji, shi ko Malam Lawal Daura ai laifi ma yayi wa ƙasa na yi wa demokuraɗiyya zagon ƙasa ya samu aka kore shi daga wannan mukamin. Kamata wasu na ganin gidan kaso ma ya kamata a je idan an yi shari'a domin yan baya kada wani ya koyi irin wannan darussan da ya aikata. Shin masu waɗannan aya tambaya akan su, in ma za a yi canji, sun shigo jerin wanda suka cancanta a bai irin wannan mukamin ga misali?
To Umar, ka san illar rashin gaskiya a rayuwar ɗan adam wato guda ɗaya ce. A duk lokacin da mutum ya tafka rashin gaskiya guda ɗaya, misali kamar ƙarya, idan kai guda ɗaya to sai ka yi guda 1000 wajen kare wannan guda ɗayar. Domin me? Abu ne tun farko lokacin amanar da aka ɗauka aka ba su, misali, wato ƙarra take, ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba a lokacin da ya kamata. Saboda kaga tun da an riga an yi, akwai badakala ta cewa ga ka'idar tun farko da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta kula saboda kaucewa cin hanci da rashawa, aka ce makaman nan idan za a siyo su a yi su gwamnati da gwamnati, aka karya wannan ka'ida. Kaga son zuciya ya shigo, aka ɗauki wasu mutane a sumummuke, aka dinga cewa an bayar, za a kawo, ba a kawo ba, har aka zo kusan shekara 6 lokacin su ya ƙare. To yanzu me kake sa tsammanin kuma waɗanda suka kawo suka ɗaure musu gindi, aka taru ake zargin an yi kashe mu raba da su ɗin daga ɓangaren jami'an tsaro ɗin da su waɗanda suke cikin gida, wanda ake ganin kamar burbushin kabal ne ko kuma manyan kabal ɗin ne misali. To ya kake jin cewa za a ɗauko na waje tsaftatacce in ma akwai wani shiri na cewa shi Baba Gana Monguno ɗin zai iya tafiya, tunda tsari ne na mulki, zai iya zama zai kuma iya tafiya. To saboda haka ba zai yadda kaga ba za a ɗauki ba sa so ya ci gaba ɗin, to haka ko ba zai yiwu a ɗauko wani na gaba ba. Saboda me? Saboda akwai zargin wato tafka badakala a tafiyar da ake tafiya, kamar yadda misali ake gani a zahiri. Menene ganin ta a zahiri? Yaƙin nan shekara 6 ya ci a ce an yi shi an gama an cinye shi, bai kamata kuma a ce wasu fitintunu sun bullo a baya ba.
Mun gadi, kana ganin idan bare ne ake neman a kawo shugaba Buhari ba, irin wannan yunkurin wa a yi subul a yi yunkuri a yi irin wannan canjin, a kawo suna irin waɗannan cewa su ne wai za a canza a ba su mukami na mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, za a ɗauka cewa abin zai yi ma yiwu?
Faruku, so nawa za a rena shugaba Buhari kuma? Menene za a yi masa? Sai Allah ka ce shi sannan 'yan Najeriya za su ga an rena shi. Ai mutanen nan su ne ma shugaba Buhari. Waɗannan mutanen da ake magana, duk wanda ya tashi sharhi a Najeriya yana faɗan irin yadda suke aikata yadda suke so a Najeriya. To ya za a zaɓi mutum? Ya za a baiwa mutum a amanar ƙasa, a ce shi ke da wato mulki na ƙasa, sannan a ce waɗansu mutane gefe suke gudanar da mulkin nan? Kaga an reni duk ya ƙare a nan. Mun ga abubuwan da suka faru baya kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa. Wannan kes na Ambasada Dauda, marubuta tarihin Najeriya za su daɗe suna rubutu akan wannan magana ta NIA. Ai tun da suka fara ana ganin kamar tatsuniya ce, sai da abin ya faru. Wane reni kake tunanin za a yi wanda ya fi wanda aka yi na Magu? Wane reni za a yi wanda ya fi wanda aka yi na waɗannan hafsunan hafsoshin da ake cirewa? Wa ya ɗaure masu gindi? Ai abin da Bahaushe ne ke cewa, ko cila da kuturu dole shi mai aski. Wato abin nan mai sauƙin ganewa ne, kuma yanzu ya ƙara fitowa ƙarara ga waɗanda ba su da ganewa ba su gane cewa waɗansu mutane ba su son irin su Monguno ga wannan matsayin, saboda sun an son a kawo waɗansu ƙazamai saboda a yi yadda ake so. Duk mutumin da aka san tarihinsa, tunda an san Janar Monguno ya taɓa riƙa wani mukami, aka ba shi kuɗaɗe na hukumar, kuɗaɗen nan ya gama aikinsa bai kashe waɗannan kuɗaɗen ba, ya ɗauke su ya mayar. To mutanen da ka son a yi wasoso suna son irin wannan mutum wanda ka mai da kuɗin gwamnati in ba a kashe ba, ba za su yadda ba.
To amma mun gadi, ai sai a yi mamaki cewa waɗanda ke da irin wannan aminci da shugaba Buhari har ma suna yin yadda suke so da inuwarsa, kamata a ce za su kare darajar shi da mutuncinsa da haƙƙin da 'yan Najeriya suka bashi domin Abubuwan da aka taba na gwamnati ya tabbatar ya riƙe amana, an bi ka'idar waɗannan kuɗaɗe. Don me kake ganin a yanzu suke iya tunanin su yi irin wannan wadaƙar, su manta cewa darajar shi da kimar shi a matsayin shugaban da ba a shaide shi da sanin taɓa dukiyar jama'a ba, a tsaya ana kallon su kuma?
Har yanzu duk wani ɗan Najeriya, duk yadda ya iya daɗin baki ko ya iya adawa, ba zai faɗi wato wuri guda inda za a ce Buhari ya yi sata ba. Har yanzu wannan shaidar da aka yi masa kamin ya shigo ya zama shugaban ƙasa na farar hula har yanzu tana nan, kuma har ga idanun duniya abin yana nan, kuma har ga idanun kowa yana nan. Amma masu sharhi sun faɗa, wato tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa gwamnatin da aka zuba zamba da almundahana da sace-sace irin wannan gwamnatin ba. Amma kuma ai an san ba Buhari ke yi ba. Saboda haka waɗannan waɗanda ke yin wannan abin da ake zargin su ne har yanzu abin bai ishe su ba, su ne har yanzu ba su damu da kashe-kashe da zubar da jina na 'yan adam da ake yi ba. Sha'anin tsaro za a shigo, an shiga, an yi zargin yadda aka shiga babban bankin Najeriya aka yi ta almundahana, an yi zargin yadda aka shiga ma'aikatan nan ta tara haraji ta ƙasa aka yi almundahana, an yi zargin almundahana a ma'aikatan man fetur ta ƙasa, an yi zargin almundahana a ma'aikatan jiragen ruwa ta ƙasa, an yi zargin almundahana a ma'aikatan ayyuka inda ake titunan nan da ake shekaran jiya aka yi a ringizo daga miliyan 155,000 an ka ƙara ma aiki miliyan 700,000. Duk irin waɗannan almundahana lokacin Buhari ne ake su. Saboda shi ba shi ne ke cewa a hana ba, waɗanda ya kamata su taimaka masa a hana su ne waɗanda da hannunsu ake yin wannan abun. Har yanzu 'yan Najeriya na nan na cece ku ce game da yadda ake so a ɗebi kuɗi, ko ma har an yi kasafinsu, har ma an yi ɗebe ma aka ce yadda za a don majalisar ƙasa ta yarda a ɗebi kuɗi zunzurutu har miliyan 500,000. Wai me za a yi da su? Kwaskwarima za a yi ma matatan man fetur ta Port Harcourt. Ba wai sabuwa za a gina ba, kwaskwarima ce za a yi. A zamanin Buhari fa aka yi wannan a ringizo na hanyar Kaduna Abuja, da aka kuma ga wannan a ringizo da ake so a yi na gyaran matatan man fetur, man fetur da har yanzu ƙasashen waje ake shigowa da shi. Saboda haka idan mutanen nan na kusa da Buhari waɗanda ya kamata su taya shi yaƙi da can hanci da rashawa, gaban idanunsu ko kuma da hannunsu ake zarge ake waɗannan abubuwa, me yasa kake tunanin ba za su so su kawo mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro wanda a teburinsa za a rinka zuba kuɗi domin a rinka yin bita da ƙulli, ya zama nan ne rijiyar da za a rinka sa guga ana jayo kuɗaɗen Najeriya ana fita da su?
Malam Nasiru, kana ganin binciken ɓangaren makaman nan zai dawo da kima da darajar shugaba Buhari akan tabbatar da cewa abin da ya sani ba zai yarda a yi wanda a yi rufa-rufa ba?
Kwarai da gaske, kuma ina ganin wannan binciken ko suna so ko ba sa so sai shugaba Buhari ya sa an yi shi. Ba na mancewa sanda ya je sake rijistarsa a Daura, shugaba Buhari ya fito ya ce akwai masu cin amanarsa. Wannan magana da ya yi ba ƙaramar ƙusa ya yi wa waɗannan mutanen ba. Ka san Bafulatani ne, akwai fulaku da kawaici, kuma sun san cewa irin wannan abin suke ƙoƙarin amfani da shi saboda kawaicinsa da mutuncinsa da rashin son ya musu magana, shi suke amfani da shi ake yin waɗannan abubuwan, kuma suna ganin duk abin da suka yi sun sha, ba abin da zai musu. To wannan shi ne, kuma tun da ya fito har ya furta da bakinsa cewa akwai masu cin amanarsa, ko ba daɗe ko ba jima, to wani abu zai biyo baya. Ni ina ganin ba za a daɗe ba za ka ji an kafa wannan binciken da za a ce duk kuɗaɗen da waɗannan hafsoshi da suka fita suka kashe ya kamata a zo a yi bayaninsu.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba harin da aka kai ma Samuel Ortom, gwamnan jihar Benue, da yadda masu faɗa aji a Najeriya suka yi taron dangi wurin yin tir da Allah wadare akan wannan yunkurin. Shi ko Janar Buba Marwa, shugaban hukumar NDLEA, neman yake yi a bincike hankali da ƙwaƙwalwa da tabbatar da masu shiga siyasa ko ma'aikata ko ɗalibai ba sa shan ƙwayoyi kafin su shiga zaɓe ko kuma A ba su ayyukan gwamnati. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
Tuma da lashin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gadi na ga an yi taron dangi akan wannan hari da aka kai wa Samuel Ortom, gwamnan jihar Benue. Amma kafin cece kucin da biyo baya da damuwar da masu faɗa aji kusan a rukuni daban-daban suka nuna, shin bayanan abubuwan da suka faru da ya yi, me ka fahimta na cewar ya ambaci wasu da yake ganin su ne yake zargin sun yi mai wannan kulle-kulle na kai masa hari?
Wato wannan abin da ya faru, Faruku, ya nuna irin bambanci da ake da shi a Najeriya. Wato Najeriya nan ta kusan zama ta ɓangare wato na mutane biyu. Akwai manyan ƙasa waɗanda rayukansu da ta iyalansu da lafiyarsu ya fi na sauran 'yan ƙasa. Saboda kamin wannan hari, kar mu manta, har gonan Borno an kai mashi hari so biyu, kuma hari mai muni wanda ya fi wannan muni, don har an kashe mutane. Amma babu ƙungiyar gononi da fati da sauran waɗanda suka yi ca a halin yanzu kamar ba su Najeriya ko da aka kai ma Baba Gana Zulum.
A wasu ma ai sun yi tur da Allah da tun na ga har ziyarar sama sun je a lokuta daban-daban ana jajanta masa akan
Wato abun bai samu cece kucen da ya samu yanzu ba. An kai ma sarakuna hari kwana-kwanan nan, aka kai sarkin Birnin Gwari, aka kai masa hari, shi ma irin daidai irin wannan na Samuel Ortom ne. Ba a yi masa irin wannan ca aka yi Allah wadai da wannan abin kamar yanzu ba. An kai ma sarkin Ƙauren Namo da hari har an kashe mutane. An kai ma sarkin Fuka hari har an kashe mutane. Duk irin wannan cece kucen da aka yi ba a yi shi ba. An kai ma sarkin Yawuri hari har an kashe mutane. Wannan cece kucen da ake yi duk ba a yi shi ba. Bayan haka an sace mutane. Yanzu haka da muke maganar nan, Faruku, akwai ɗaliban makarantar koyon harkokin gandun daji na Kaduna su 39 cikin daji. Har maganar nan da muke yi yanzu sun kai kusan sati 2 suna cikin daji ga hannun 'yan ta'adda. An kai musu hari, an kwashe su, amma gononin nan da ƙungiyarsu da waɗanda ka maganganun nan duka ba mu ji sun yi maganganu da kakkausan harshe kamar irin wannan ba. IG ya ce a ta yi bincike na kwakwaf kan wannan, ba mu ji ya ce a ta yi bincike na kwakwaf a Kaduna ba, ba mu ji ya ce a yi bincike na kwakwaf a sata 'yan matan Jangebe ba, ba mu ji an yi bincike na kwakwaf a sata 'yan makarantar Kankara ba. Sai ga gwamnan Rivers Wike ya fito yana cewa wannan sata 'yan makaranta da aka yi a Kankara da Jangebe da wannan na Kaduna da sauransu, ya ce duk drama ta irin ta 'yan arewa. Ya fito fili ya faɗa. Amma shi ne na farko, gwamna na farko da ya fara cewa idan da an kashe gwamnan Benue da Najeriya an shiga an yaƙi, da kashe shi da ya mutu da an yaƙin basasa Najeriya, in ji wani gwamna. Amma lokacin da aka tashi kashe Zulum bai faɗi haka ba. Kaga wannan ya nuna irin wato maganganu waɗanda ba su na su toki burutsu da manyan Najeriya ke yi. Sa'an nan Faruku, shi kan shi Gwamna Samuel Ortom na Benue, ana gama masa wannan hari, ya tara 'yan jaridu ya ce ya san ko suwaye 'yan Miyetti Allah ne. Ba a yi bincike ba fa. To tun da Samuel Ortom ya ce ya san waɗanda suka kai mashi hari, kai IG me na sa a je a yi bincike? Ya riga ya san ko suwaye, saboda haka gwamna ne ya sa a kamo su. Amma tun ba a bincika ba, ana gama abin nan ka zo ka ce 'yan Miyetti Allah ne suka aiko a kashe ka. An yi wani mitin an ce Fulani sun ce za su ƙwace Najeriya da waye. Gwamna shi faɗi irin waɗannan maganganu. Ka san fa shine fa suka yi, wato suka tada jijiyoyin wuya, suka yi maganganu na tashin hankali, sai da aka yi shiri tsakaninsu da gwamnan jihar Bauchi. Saboda haka idan kana da shugabanci ya kamata a ce kalamominka idan ka faɗe su, ka faɗi waɗanda ba za su tada hankali kuma ba za su kawo rarrabuwar kan ƙasa ba. Amma wannan ca da an kayo gaba ɗaya kowa yana Allah wadai, me yasa duk ba a yi Allah wadai da rayukan 'yan Najeriya da waɗanda har an cire rayuka ba a yi Allah wadai ba sai wannan?
Muhammad A. Usman, Allah wadare da nuna damuwa a lokuta daban-daban muna ganin shugabannin nan suna yi idan lalura irin wannan ta faru. Amma babu shakka masu fahimta suna ganin cewar irin yadda aka yi himmatu aka samu jituwa don APC, PDP, kaga ba magana ma siyasa, duk an yi nuna damuwa, an ga firgita, an firgita, an ga tashi hankali. Ai bai kamata ko ai mamaki ba, tun da ai gwamna shugaba ne, baiwa a ce abin da za a yi waɗansu al'umma in lalura ta same su ya zama daidai da abin da za a yi ma gwamna, domin gwamna shugaba ne kuma ana ganin shugabancin nan shine hakkin da ke gabansa da al'umma rayuwarsu ta kuɓuta, domin shine jagora.
To duk da haka Umar, idan ka duba halin da ƙasar nan take ciki a taɓarɓarewar tsaro da irin wato abun kunya da ake samu a fagen tsaro ɗin, misali za ka ga yara suna kwance a makarantu an je an sace su, an shiga ƙauyuka an karkashe mutane, an fasa, an ɗibi na ɗiba, an kashe na kashewa, dabbobi da mutane da sauransu. A cikin irin wannan hali ba a taɓa ganin wani irin a nan kusa da za a ce an yi cincirundu, an yi Allah warai da abubuwan da suka faru a Katsina da Zamfara da sauran wurare da irin waɗannan abubuwa suka faru ba. Sai a daidai wannan lokaci a ce da jam'iyyun adawa da su kansu jam'iyyun wato jam'iyya mai mulki da sauransu a taro a ca shugaban 'yan sanda na shugaban inspector general na 'yan sanda shi ma ya fito, kowa ya fito ya haka. Sannan kuma duk a cikin wannan gatan da aka ba wa Ortom a haka kuma ya fito yana cewa wai ya san waɗanda suka yi irin wannan da sauransu. To saboda haka kaga wato a cikin irin wannan kuma wato idan aka ce mutum shugaba ne kamata ya fito ya magana ta hankali, ta sanin ya kamata, ta tara kamar yadda aka fito daga dukkanin sassan ƙasar nan aka wato ainihin jajanta masa, aka nuna kuma abin da ya faru da shi ba abu ba ne da kowa yake so ba, kuma abu ba ne da ake so ya faru ga wato ainihin duk ɗan ƙasa.
Malam Nasiru, akwai wani abu da kake gani ya kamata yanzu shugabanni su riƙa yi idan lalura ta faru da sauran 'yan ƙasa domin a auna sikelin yadda aka yi ca akan magana harin nan da aka kai ma gwamna Ortom, harin da ake gancin an yi sa'a ma ba wanda ya ci kata daga cikin waɗanda ma ke tare da shi ba na shi?
Eh, ba wanda ya jikkata. Shekaru 17 da suka wuce, cikin watan Disamba na 2004, Gwamna George Akume na jihar Benue ɗin dai ya taho da abokinsa a cikin mota, Mr. Agwam, tsohon manajin darakta na kamfanin jiragen sama na Najeriya. Aka kai musu hari, kuma irin wannan harin aka kai musu akan hanya. A lokacin Agwam ya rasu, aka ɗauran Agwam a gurin. Babu wanda ya ce Fulani ne suka kashe shi ko ga wanda suka kashe shi. A lokacin abin da ya faru kenan. Saboda haka jihar Benue jiha ce da take da irin wannan gabar siyasa. Kuma daga baya da aka yi bincike sai aka ga abin duk yana da alaƙa da siyasa. Kuma kar ka mance Ortom ɗin nan ba jam'iyyar da bai ba, da APC ya fara ya shigo PDP. Saboda haka ana zargin akwai wasu abubuwa da suka hada na siyasa. Sannan akwai wani mutum da aka kashe kwanan baya, babu Fulatani ba ne, Gana babu Fulatani ba ne, an kashe shi. Kuma har yanzu akwai wannan takun sakar Tsakanin ɓangaren gwamna da ɓangaren wasu waɗanda suke irin wannan abubuwan a cikin jihar Benue. Saboda haka ya kamata, bai kamata da aka yi wannan abin ya fito a matsayinsa na wanda ya gwamna, ya daɗe kuma a majalisa, ya kuma yi aiki ma na jam'iyya a matsayin babban jam'iyya ƙasa ta Najeriya, ya irin waɗannan maganganun ba. Kamata ya bar hukumomi, tunda akwai hukumomin bincike, kuma an ce a saka hukuma mai bincike mai ƙarfi ta je ta yi wannan bincike. A bari a yi wannan binciken, daga baya sai a ce ga abin da ya faru.
Mun gaji Janar Buba Marwa, shugaban hukumar NDLEA, ya yi wani kira wanda ga alama na mutanen ƙasa da yawa sun amince, sun gamsu cewa in aka aiwatar da haka hanya ce da za a yaƙi mu'amala da miyagun ƙwayoyi da yanzu yake neman ko ya ma zama ruwan dare a cikin Najeriya. 'Yan siyasa a ce a tabbatar ba masu shan ƙwaya ba ne kafin su tsaya zaɓe. Ɗalibai in sun gama makaranta a tabbatar ba masu shan ƙwaya ba ne kafin a ba su aiki a gwamnati. Waɗannan kana ganin tabbas hanya ne, hikima ce da za ta taimaka a yaƙi wato mu'amala da shaye-shayen ƙwayoyi?
Ai Faruku, ni General Buba Marwa ya burge ni ƙwarai da gaske. Kuma a tunanina ni, tun da aka ƙirƙiro wannan hukuma, wato ba a taɓa naɗa shugaba mai hikima wanda ya ƙirƙiro da wato dabaru na kai ƙarshen wato mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Najeriya irin wannan ba. Faruku, kai da ganin abin da ke faruwa a Najeriya, ka san waɗansu mutane wato ƙwaya ce kawai ta motsa musu. Don in babu ƙwaya mutum na bisa hankalinsa, Faruku, wata sata ba za ka yi ta ba. A ce an kawo kuɗin al'umma, wani ya runguma kuɗin nan shi kaɗai ya yi gaba da su. 'Yan siyasar Najeriya yau idan aka yi mitin, ɗan siyasa ya ce ga kuɗi a je a raba, wani zai rungume su ya gudu da su. Kai ka san duk waɗannan abubuwan aikin ƙwaya ne. Idan duk wanda aka zaɓa yana kai ga baitulmalin al'umma, waɗan yake ya kwashe kuɗin gaba ɗaya, na lafiya ne, na yin hanyoyi ne, na ilimi ne, gaba ɗaya so yake ya kwashe kuɗin ya mai da shi nashi. Kuma satan Najeriya da yawa za ka ga ba wai sata ce ta aikin hankali ba, don idan ɓarawo ya saci abin da zai yi buƙata da shi daidai bukatarsa tana da sauƙi bisa ga ka rinka kwasa kamar ɓera, ka kwasa ka je ka jibge, ka koma kwashewa ka jibge, ga wasu na fama da yunwa, ga wani na jibgewa. Wani zaka ga kwararon ruwansa kawai abincin da ake wankewa yana fitowa, wallahi ya ishi wani gida yin abinci, amma bai daina sata ba. Saboda haka idan aka yi wannan, aka ce duk wani mutum da za a ɗauka aiki a Najeriya sai an yi mashi gwaji a gani in bai ma'amala da miyagun ƙwayoyi. Ɗalibanmu ba za su sha ƙwaya ba, saboda tunanin in suka sha ƙwaya suka gama karatu ba za a ɗauke su aiki ba. Kaga da zarar ka hana ɗalibai daina shan ƙwaya, su ne matasa masu lokaci, ka yanke shan ƙwaya ya yi ƙasa ƙwarai da gaske. Sannan su kansu 'yan siyasa, in ka ce kowa duk wanda ya hito takara daga kansila har shugaban ƙasa sai an auna jininsa an gani in bai shan ƙwaya, ina tabbatar maka da yanzu 'yan siyasar da muke da waɗanda ke ci yanzu daga kansila zuwa sama za a yi masu wannan gwaji, fiye da kashi 70 ko 60 kana ganin duk an darje su, babu su. Saboda haka in aka yi haka, aka hana shan ƙwaya ga ma'aikatan gwamnati, aka hana shan ƙwaya ga 'yan siyasa, to mu'amala da shan ƙwaya a Najeriya ya tafi.
Muhammad I. Usman, maganar shaye-shayen ƙwayoyi, wasu na ganin cewa kan ma a tsaya a kan kafin a shiga siyasar, ko da ana cikin mulkin in an ci zaɓe ko an ba ɗalibi aiki in ya gama makaranta aka lura yana shaye-shayen ƙwayoyi, kamata akwai wani tsari da za a bi na kwarmato, kuma irin wannan hukuma a tabbatar da mutum kowane ne za a shigar da shi a bincika domin a tabbatar baya shan wani abu. Idan ba a yi haka ba, aka hada da bayan samun aikin ko bayan samun mukamin, ba ganin za a yi baya ba zane kenan.
To Umar, da farko dai kai ka san ƙwayan nan kusan ita take rusa duk wata al'umma, kuma ba wani bala'i ko yaƙin basasa bai kai irin barnar da ƙwaya take wa al'ummomi yanzu a wato tarihin wannan duniya ta yanzu ba, ta karni ta na 21. Kuma tun farko da ya zo ai shi ya fara kawo ɗan ba na yadda za a yi maganin ƙwayan nan, shi Buba Marwa. Lokacin da aka ba shi naɗin wannan, aka naɗa shi wato jagorancin wannan, abin da ya fara kira a kai shine a yaƙi dillalan ƙwaya.
Idan aka da yaƙi dillalan ƙwaya, za a yaƙi ta'addanci, za a yaƙi zaman kashe wando, za a samu wato ci gaban ilimi da sauransu. To a cikin wannan ne kuma wannan bayanin na yanzu ya fito na cewa a dinga gwada wato ainihin ɗalibai da kuma 'yan siyasa dangane da wato wannan batu na ƙwaya. Kuma Umar, kamar yadda ake ta kururuwar corona da ake cewa a gina wato ɗakunan bincike na wato abin da ya shafi kiwon lafiya, haka ya kamata a gina ɗakunan bincike kusan kowace ma'aikata da duk wasu abubuwa, cibiyoyin gwamnati da kasuwanci, ya zama a dinga gwada hankalin mutane bayan an yaƙi dillancin ita kan ƙwayar. Idan aka yi haka, za a samu matuƙar sauƙi a cikin al'umma.
Mai Nasiru, bayan maganar bincike na tabbatar da 'yan siyasa masu tsayawa zaɓe, masu kwaɗayin mulki, ba a baiwa waɗanda suke tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ba da kuma ɗalibai ko masu neman wata alfarma ko aiki a gwamnati. Akwai wata dabara ko ta hikima da kake ganin za a iya kawo kuma domin a yaƙi shaye-shayen ƙwayoyin nan da raba da saida su da yake kawo wa Najeriya mummunan matsala tsakanin matasanta da ma dattawa na ƙasa, tun da shaye-shayen ƙwayoyi bai bambance mace ko namiji, yaro ko babba ba?
Wato tilas sai an je an datse abun ma daga tushensa. Ta ya za a yi haka? Akwai ƙasashen duniya, alal misali, waɗanda su da kuɗin ƙwaya ma wasu suke cin zaɓe su shiga majalisa ko kuma su zama shugabannin ƙasashe. Ƙasar Bolivia 1980 akwai Luis Garcia Meza, shine shugaban ƙasar wanda da kuɗin ƙwaya suka shirya aka juyin mulki. A Panama ba abu ne da yake ɓoyayye ba, Amurka sai da ta je ta cafko shugabanta Manuel Noriega a 1988, ta je ta ɗaure shi, ta yi masa ɗaurin goro a Amurka. Bayan ya gama suka miƙa shi Faransi, a can ya mutu. Sannan idan muka karkato har Colombia, akwai cartel na su Pablo Escobar, su suke haɗa kuɗaɗen da za a ba sai wanda suke so ya zama shugaban ƙasa. Haka Mexico aka yi. Nan kusa-kusa da mu a ƙasar da ake kira Guinea Bissau, nan ma akwai wani Rear Admiral na Tusho wanda shi kuma jiragen ruwa ma yake amfani da su a kawo ƙwayar. Su suka juyin mulki suka tabbatar da cewa 'yan ƙwaya su suka kafa wannan gwamnatin. Har yau kuma ana nan ana ta katakata a wannan ƙasa ta Guinea Bissau. Ko shekarar 2019 an yi ƙoƙarin zaɓe, to amma babu yadda za a yi ka rarraba ka cire 'yan ƙwayan nan. Saboda haka Buba Marwa da EFCC da ICPC da duk wasu hukumomi ya kamata su tashi tsaye wajen sunsuna irin kuɗaɗen da 'yan siyasa suke amfani da shi wajen shiga zaɓe. Domin me? Domin a tsaftace ita kanta harkar shiga zaɓen. Watakila za a sami, kamar yadda Mungadi yake faɗa, 'yan siyasa waɗanda za ka iya cewa za su yi maka aikin da ya kamata, ba yanzu da ake ta shirme ba.
Masu kallon da sauran mu, lokaci yayi da za mu dasa aya 20 na Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin Malam Nasir Zaharuddin, Muhammad Ishaq Usman da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke cewa sai karo na gaba idan Allah ya kai mu. Masu sha'awar kallon mu ko sauran mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin. A YouTube kuma in aka rubuta Idon Mikiya, muna nan kamar da aka saba. Mu huta lafiya.